To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa wannan tashar namu mai albarka. Za mu sake dubawa dai halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, rikicin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila. Me ke tafe ne a ciki? Bari mu shiga mu duba labarun yau. Amurka ta fara loda wasu manyan jiragen yaƙinta da bama-bamai masu huɗa bunkers a wani sansanonin sojin da ke da shi a Birtaniya, domin yiwuwar shirin kai wasu hare-hare a sojoji idan rikicin da Iran ya ƙara tsananta. Waɗannan bama-bamai na musamman ne, ana kiransu da bunker busters bomb, kuma ana amfani da su ne domin lalata manyan cibiyoyin soja da ke ƙarƙashin ƙasa, musamman wuraren nukiliya ko manyan bunkers da ake ɓoye makamai ko cibiyoyin bincike masu muhimmanci. Rahotanni sun ce an ga manyan jiragen yaƙin su irin su B-252 da su B-1B da su Lancers, inda ake zargin ana shirya su da waɗannan makamai masu ƙarfi. Masana harkokin tsaro suna gargaɗin cewa wannan matakin na iya zama wata alama cewa rikicin na iya ƙara tsananta a kwanaki masu zuwa, musamman idan ba a samu mafita ta diflomasiyya ba. Tambayar ga duniya: shin Amurka za ta nuna cikakken ƙarfin sojinta ne idan rikicin ya ƙara tsananta, ko kuwa manyan ƙasashe kamar Rasha da sauran ƙasashen da ke da ƙarfin soja za su shiga cikin lamarin? A fahimtar wasu masana, babbar manufar Amurka ita ce daƙile ko rushe shirin makaman nukiliya na Iran domin hana yaɗuwar irin waɗannan makamai masu haɗari a duniya. A baya ma Amurka da Rasha sun taɓa yin aiki tare wajen rage yaɗuwar makaman nukiliya a wasu ƙasashe bayan rushewar Tarayyar Soviet, inda aka cire makaman nukiliya daga ƙasashe kamar Belarus da Ukraine domin rage barazanar yaɗuwarsu. A matsayinta na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya, Amurka na kallon waɗannan matsayin wani ɓangare na kare tsaron duniya na baki ɗaya. Yanzu haka duniya na kallon abin da zai biyo baya, domin duk wani mataki a wannan rikicin na iya shafar tsaron duniya gaba ɗaya. Rahotanni sun nuna cewa an kai sabbin hare-hare ta sama kan wasu wurare na sojojin Iran, yayin da Iran ta mayar da martani ta hanyar harba makamai masu linzami zuwa wasu wurare a Isra'ila. Wannan rikicin yana ƙara faɗaɗa a yankin Gabas ta Tsakiya. Hare-haren sama a Tehran. Rahotanni daga birnin Tehran sun ce an ji manyan fashe-fashe a wasu sassan birnin bayan hare-haren saman da aka kai. Ana zargin cewa hare-haren sun nufi cibiyoyin sojoji da wuraren tsaro na Iran domin rage ƙarfin sojojin ƙasar. Iran ta mayar da martani ita ma, ta mayar da martani da harba makamai masu linzami zuwa wasu biranen Isra'ila. Tsarin kariyar iska na Isra'ila ya daƙile wasu daga cikin makaman, amma rahotanni sun ce wasu sun faɗa a wasu wurare inda suka haddasa gobara da ɓarna sosai. Sai kuma a cikin mashigan Hormuz, halin da ake ciki a mashigan ruwa na Strait of Hormuz yana ƙara tayar da hankali. Wannan mashigin yana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar mai a duniya. Idan aka samu rikici a nan, zai iya shafar farashin mai a duniya sosai. Hezbollah ta shiga rikicin ita ma kai tsaye a ta kudancin Lebanon, ta fara harba roka zuwa arewacin Isra'ila. Wannan ya ƙara faɗaɗa yaƙin kuma yana iya jawo ƙarin ƙasashe cikin rikicin. Yawan fararen hula da aka shafa. Ƙungiyoyin agaji sun bayyana cewa fararen hula da dama sun jikkata ko sauran kuma sun rasa matsugunansu sakamakon hare-haren da ake kaiwa. Wasu gine-gine na fararen hula sun lalace a wurare da dama. Jama'ar Isra'ila na goyon bayan yaƙin. Rahotanni sun nuna cewa mutane da dama a Isra'ila suna goyon bayan hare-haren da gwamnati ke kaiwa Iran. Shugabannin ƙasar sun ce suna ganin hakan wajibi ne domin kare tsaron ƙasarsu. A Iran, bayan mutuwar jagoran Iran Ali Khamenei, rahotanni sun ce ɗansa Mojtaba yana taka muhimman rawa a shugabancin ƙasar yayin wannan rikicin. Hare-haren farko da aka kai kan Iran, wanda ya kasance wani babban shiri ne na sojoji da aka kira Operation Lion's Roar, wanda da aka kai kan wuraren sojoji da cibiyoyin makamai a Iran. Sai dai Iran ta sauya lissafin yaƙin inda ta yi amfani da drones. Iran ta yi amfani da drones da makamai masu linzami wajen kai hare-hare a yankin Gulf. Ƙasashe da dama sun kunna tsarin kariyar iska domin daƙile makaman, amma ina, sauran makaman Iran sun keta sararin samaniyar kuma sun je sun daki abun hari. Farashin mai ya tashi sosai saboda wannan rikicin. Farashin mai a kasuwannin duniya ya fara tashi. Masana tattalin arziki suna gargaɗin cewa rikicin na iya haifar da matsalar tattalin arziki a duniya. Yankin Kurɗawa kuma, yankin Kurɗawa ya shiga rikici sosai shi ma. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren sojoji Sun kai har wasu yankunan Kurɗawa a yammacin Iran. Wannan ya ƙara faɗaɗa wuraren da ake fama da rikici. Sojojin Amurka sun jikkata sosai a ma'aikatar tsaron Amurka kuma ta tabbatar da cewa wasu sojojin Amurka sun jikkata sakamakon hare-haren makamai mai linzami da aka kai akan sansanonin sojojinsu a da suke Gabas ta Tsakiya. Yanzu haka jirgin marasa matuƙa sun zama ɗaya daga cikin manyan makaman da ake amfani da su a wannan yaƙin. Ana amfani da su wajen kai hari da kuma leƙen asiri. Tsarin kariya na makamai na Isra'ila yana aiki ba dare ba rana domin daƙile makaman Iran. Duk da haka, yawan makaman da ake harbawa yana sa aikin ya zama mai wahala sosai a wannan harin da ake kaiwa har ta yi ƙoƙari ta kakkaɓe su duka. Baya ga yaƙin makamai, rahotanni sun ce ana kuma kai hare-haren cyber attack, wato yaƙin yanar gizo na hanyoyin sadarwa da cibiyoyin bayanai na ƙasashe guda biyu. Ƙungiyoyi na duniya, ciki har da United Nations, sun yi kira ga ɓangarori biyu su dakatar da yaƙin domin a samu tattaunawa ta diflomasiyya. Masanan tsaro suna gargaɗin cewa idan wasu ƙasashen suka shiga wannan rikicin, zai iya zama babban yaƙi a duk yankin Gabas ta Tsakiya. Misali, kamar a ce ma sauran ƙasashen sun shigo, 'yan uwan Iran, sauran ƙasashen Amurka ta shigo, yaƙin zai iya rincaɓe ya zama babban yaƙi. Ƙungiyoyin agaji sun ce idan yaƙin ya ci gaba, miliyoyin mutane na iya zama 'yan gudun hijira sakamakon rikicin. Hare-haren Iran a cikin wannan kwanakin: A cikin sa'o'i 3 da suka gabata, cikin daren nan an kai mummunan hari bama-bamai kan sansanonin tallafin sojojin Amurka da ke kusa da filin jirgin sama na Baghdad, yayin da 'yan gwagwarmaya Iraki suka kai hari kan sansanonin Victoria na sojojin Amurka suma a Baghdad. A lokaci guda kuma, wani jirgin Amurka mai ɗaukar man fetur ya faɗi a yammacin Iraki. Rahotanni sun ce jirgin na ɗauke da sojojin Amurka shida, yayin da kafafen yaɗa labarai na Isra'ila suka ce matuƙan jirgin uku ne na Amurka suka mutu bayan an harbo jirgin. Talabijin na Iran kuma ya rawaito cewa makaman roka na 'yan gwagwarmaya ne suka harbo jirgin tare da kashe ma'aikatansa. Hakan kuma an kai wasu hare-hare a sassa daban-daban na Iraki, ciki har da harin bama-bamai akan wata runduna ta Salahuddin Operation Command ta Hashd a yankin Almara da ke arewacin Tikrit. A gefe guda kuma, makamai masu linzami da drones masu kai hari na ƙunar baƙin wake sun kai hare-hare kan wuraren sojojin Amurka a Saudiyya, yayin da aka ga hayaƙi yana tashi daga matatar mai ta Bahrain na Bahrain Petroleum Company da ke tsibirin Sitra. Haka kuma an ji fashe-fashe a faɗin Bahrain a Jordan. A teku kuma an yi artabu tsakanin jiragen ruwan sojan Iran da Amurka a tekun Arabian Gulf, inda wani jirgin ruwan Amurka ya yi arangama da jirgin Iran da ke tafiya kusa da jirgin ruwan yaƙi mai ɗaukar jiragen sama wato USS Abraham Lincoln. A cewar jami'an Amurka, jirgin nasu ya harba harsasai da dama daga bindigar ruwa wato Mark 45 mai inci 5, amma bai samu bugun jirgin Iran ba. A ɓangaren Lebanon kuma an gwabza faɗa mai tsanani yayin da a gabashi kusa da Al-Da'isa, inda aka ce dakarun gwagwarmaya sun kai hari kan wata rundunar abokan gaba da makamai masu linzami kai tsaye. Haka kuma an harba makamin gurnet mai lalata tankar yaƙi kan wata rundunar sojojin Isra'ila da ta kusa da kudancin Lebanon, yayin da kafafen yaɗa labarai na Isra'ila suka tabbatar da harba makamin anti-tank kan sojojinsu. Majiyoyin Lebanon sun kuma ruwaito cewa wata rundunar Isra'ila ta faɗa cikin kwanton ɓauna a Al-Oloma na Hezbollah. Hezbollah ta ce ta shirya musu, inda faɗa ya ci gaba yayin da ake ci gaba da harba rokoki kan taron sojojin Amurka da Isra'ila a wasu yankunan. A lokaci guda an lura da makamai masu linzami daga Iran suna nufar Haifa da arewacin yankin Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye su, sannan aka bi da harban rokoki masu yawa daga Lebanon, wanda ya haifar da fashe-fashe a Kiryat Shmona da Galilee da sauran yankunan. Makaman rokoki sun bugi wurare da dama, ciki har da Ramat Yishai kusa da sansanonin sojojin sama na Ramat David. Kafafen labarai na Isra'ila sun kuma ruwaito fashe-fashen a yankin da saukar rokoki da dama kuma a cikin Galilee. Hari na farko ya nufi sansanonin Ramat David, sannan aka sake harba wani sabon jerin rokoki zuwa arewacin yankunan Isra'ila da ta mamaye, yayin da ƙararrawar gaggawa ta cika yankin Yokneam da sauran yankunan nasu. A lokaci guda kuma, wani sabon harin makami mai linzami daga Iran ya nufi yankunan tsakiyar Isra'ila, inda aka ruwaito cewa wani makami ya buga Tel Aviv tare da jikkata mazaunan Isra'ila bakwai. Majiyoyin Isra'ila sun kuma ce suna Sun tare drones ƙwaya 29 na Iran cikin mintuna 40 da suka gabata, wanda ke nuna cewa harin yana da girman gaske kuma yana da tsanani. A lokacin kuma ɗayan kuma an ruwaito fashe-fashe da wani sansanonin Amurka a Saudiya, ciki har da hare-hare masu ƙarfi kan Prince Sultan Air Base.